Allah ya kamata sun shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Juma'a 14 ga watan Ramadan shekara 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 14 ga watan Maris shekara 2025 shekara ta miladiya. To kafin mu fara tambayoyi, ga wani bawan Allah, Malam Bello Ancau, wanda yake daga cikin Allah mishi rasuwa, yana daga cikin tsofaffin ɗaliban malam. Jiya ma haka akwai Injiniya Ibrahim Sarki wanda Allah ya karɓi abun shi. Duk a haɗa su cikin addu'a, Allah ya gafarta musu da sauran wanda suka riga mu gidan gaskiya. To yau tambayar da za a yi a matan Al'ashmawi fi fiqh Maliki shine aka samu na ruwa kashe biyu, makhlud wa ghair makhlud, wanda ya cuɗanya da wani abu da wanda bai cuɗanya da wani abu ba. To jiya mun yi maganan wanda ya cuɗanya da najasa. To yau za mu yi maganan wanda ya cuɗanya, ya ce wa taratan yakhtalitu bi tahirin fa yataghayyaru bihi. Wani lokacin ruwa ba da najasa ne aka samu canja hali ba, a'a, wani abu ne mai tsarki ya fada ruwa ya canja mishi ɗaya daga cikin siffofin shi guda uku, ko launin shi, ko ɗanɗanon shi, ko ƙanshin shi. Wa in kana tahir mimma yumkinu al-ihtiraz minhu, in ya zama cewa abu ne wanda abun nan ruwan nan ko abun nan mai tsarki da ya fada cikin ruwan nan, ana iya kange ruwa daga gare shi, ana ihtiraz, wato ana iya tsare ruwa daga gare shi, kalma'il makhlut bi za'faran, kamar ruwan da yake ya cuɗanyu da kayan ƙanshi za'faran, wal ward, da ward shi ma fulawa da ake ƙanshi da ita, wal ajin, ko fulawa da aka kwaba, wa ma ashbaha zalika, da abun da ya kama da irin wayannan abubuwa ne masu tsarki, sai kuma suka zo suka cuɗanyu da ruwa wanda ke ruwa sakakke, ko ruwan sama, ko ruwan da ke buguwa daga ƙasa, wa ma ashbaha zalika, da me yake. Fa hadha al-ma'u tahir, wannan ruwa mai tsarki ne.
Kamar shi.
Ba me take ji? To ki kalmar shahada, ki ce ashhadu, ashhadu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To yanzu ki zama musulma kamar kowa a nan. Me ya sunanki? Faith. To wane suna take so? Tana son Maryam. To yanzu na yake, alhamdulillah. Tana da miji? To Allah ya baki miji na gari. Ga taimako daga yan uwanki musulmi. Za ki je ki wanka, ki wanke jikinki gaba ɗaya, za ki sallar azhar da kuma sallar la'asar, da gobe kuma za ki ci gaba da musulmai azumi, sai dai kina cikin haila, al'ada, to wannan kuma sai a miki bayani abin da ya kamata. To muka ce ruwa ne sakakke ya garwayu da wani abu wanda yake tahir, wato mai tsarki, kamar za'afaran, war al'ajin, wa ma ashbah zalika, da duk wani abu.
Fa hadha al-ma'u tahir, wannan ruwa tsarkakakke ne fi nafsihi, fi nafsihi, shi tsarkakakke ne fi nafsihi, ghairu mutahhirin li ghairihi, amma kuma bai tsarkake wani shi. To wai za tambaya ana da me za a yi da me za a yi amfani da ruwan nan? Ana iya alwala tukunna? Ana iya alwala da ruwan nan? To shi kenan, ba wani, ba wani, ba wani.
Assalamu alaikum.
Tsaya, a'a, ai ka san cewa tunda ka san cewa amma wancan dariya kai akan me za a iya amfani da shi to?
Fayusta'mal.
Aha.
Fayusta'mal fil adat.
Aha.
La fil ibadat.
Fil adat.
Na'am.
Min me?
Min dabaki.
Aha.
Wa ajli wa shurbi.
Wa nawi zalika. A bashi.
Wannan yayi karatu.
Shi ne aka ce fa yusta'malu fil adat, al'amura na al'ada ana amfani da su. Min abkhin, ana iya girki da shi, wa ajinin, ana iya kwaba alkama da isa, wa shurbin, ana iya sha, wa nahwi zalika. Wa la yusta'malu fil ibadat, amma alwala da wanka da wanke mamaci, la fi wudu'in wala fi ghairihi, ba a yi amfani da wannan ruwa ne sakakke mai kyau, amma wani abu mai tsafta ko wani abu mai tsarki kamar turare, kamar abubuwa ne ga suka yi, ba a iya abin da shi. Shi yasa akwai masu cewa a yi alwala da Fanta da Coca-Cola ko? To Fanta da Coca-Cola tahirun ne ghairi mutahhir. Shi tahir ne, za a iya ci abinci da shi, amma zai iya wanka? Ba zai iya ba. Zai iya alwala? Ba zai iya ba. Za a iya wanke mamaci da shi? La, ba za a iya ba. To ina muka tsaya? Saddal ya shekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الساعة آتية نكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
To kafin mu karanta tafsirin wannan, jiya mun tsaya inda Allah ke cewa innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri, wa aqimis salata li dhikri, ka tsayar da sallah dan zikiri. Muna magana zikiri ne lokaci ya kare. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin wayansu sun ɗauki ba san me ma'anar zikiri ba. Na farko zikiri shine alhamsu salawatul maktuba fatma. Zikiri iri iri ne. Akwai zikiri wajibi, akwai zikiri mustahabbi, akwai zikiri wanda yake ma haramun ne domin mulabasat, abin da ya cuɗanyu da shi. Wanda zikiri shi ne yake farilla shine sallan da muke yi. Sallan nan da muke yi zikiri ce. Saboda haka masu ɗaukan zikiri wai in ba su ganka da wayansu abubuwa rataye ba ko tasbaha ko wasu abubuwa su ce kai ba zakiri ba ne, suna ran tashin kiyama za ku yi abun nan da su a gaban Allah. Sallan nan da kake zikiri ce ta farilla ɗin nan guda biyar lokacin ta zikiri ne. Sannan mustahabbin zikiri shine sallan nafila zikiri, tilawatul qur'ani zikiri ne mustahabbi. Sannan at-tasbih wa tahlil wa takbir wa istighfar, duka wayannan da salati a annabi, duka wayannan azkar ne. Da du'a, addu'a, duka wayannan azkar ne, dukkan su mustahabbi ne. Akwai wani hadith da aka ruwaito Abu Hurairah da Abu Sa'id suka ruwaito shi, qala, me suka ce? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Man istayqadha min al-layli, wanda zai tashi cikin dare, wa aiqadha ahlahu, ya tada iyalin shi. Ahlahu nan ana nufin matar shi, domin ya ce fasallaya, sai su biyun suka yi sallah raka'ataini jami'an, suka yi sallar raka'a biyu cikin dare tare, ya yi ita ma ta yi shi ya yi koko su yi jam'i, duk ba duk ya yi. Kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wa dhakirat. Allah zai rubuta su a wurin shi suna masu yawan ambaton Allah da tuno da Allah mai yawa, da kuma maza da mata. Saboda haka yanda Allah ya ce a yi zikiri nan za ka yi. Ko da ka ce wani ya zo ya lazamta maka ka yi la haula wala quwwata miliyan 1, wurin Allah miliyan 1 ba komai ba ne. Mala'iku numfashin su kenan ma zikiri, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Cikin duk da haka Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Saboda haka ba burge Allah kake ba. Yaushe zaka burge Allah? In ka bi yanda manzon shi ya aiko shi kai, in ka bi sunnan manzon Allah, shi ne zaka Allah zai maka lada. Amma man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Saboda haka mai son ya zama cikin wanda Allah zai rubuta azzakirin Allah kathiran wa zakirat, ya tashi cikin dare, kuma ya tashi thulusul akhir. Thulusul akhir, hadisi ya tabbata cewa Allah zai sauko sama ta ɗaya, yana tambaya hal min sa'il fa yu'ta, hal min mustaghfir fa yughfaru lahu, hal min da'in fa yustajabu lahu. Nan Ubangiji ne ke tambaya, yana neman wanda ya tashi yana neman gafara, yana neman arziki. Amma yau in ka tashi ka sayi tiket ka je umra, kai ne ka je kana nema ko? To Ubangiji sulusul akhir na dare shi zai sauko yana nema. Kun ga da masu sayan tiket na umra da masu saya sun ci ku kawo kuɗin a kama wa masaki. Ga umrarka sulusul akhir min al-layl. Wallahi ba wasa ba ne fa. Wallahi da muna qiyamul layl ko da raka'atayn kawai cikin layl, raka'atayn fa, ba a ce kai 13 ba kawai na annabi yake raka'atayn. Wallahi da muna yi da zaka ga fuskar mu ta yi haske, al'amarin mu ya miƙe. Domin gaskiya akwai fasadi a cikin al'ummar, kuma fasadin bai bar talaka ba, bai bar mai kuɗi ba, talaka ba. Akwai wata magana da na wata na je wata ta ce wai ka ce talakawa su ne matsalar ƙasar nan. Na ce eh, su ne ko talaka ne matsalar ƙasar nan. Kun san me yasa? Ba shekaran jiya muke maganan yan water works sun ce in sun sa pipe na ruwa ba haƙe shake ba, ba haƙe haƙewa. In an zo an saka batirin sola, wa ke sacewa? Talaka. Shekaran jiyan nan inda muke noman rani, famfon da ke burtsatse guda biyu da silinda na gas aka zo aka ɗauke. Wa ya ɗauke? Talaka. Gumi College muna ƙoƙarin a gyara wa talaka, domin Alhaji Cancangi, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama, Allah ya karɓi duka ayyukan shi, ya ce shi waƙafi ne. Ana ƙoƙarin a gyara wa talaka. An yi CBT center wurin jam, sai aka kama wani yaro ya bi air condition, air condition, yana yayyanke waya, kwafa waya. Muka aka kama shi, kai ina kake? A wata makaranta yake islamiyya fa, me sunanta? Kitabu Sunna. Ya ne makarantar Kitabu Sunna bata hana yaro ya sata ba. Kwanan nan muka je nan Shehu Abdullahi Gwandu, ana sauka, Sai director ya tashi ya ce don Allah suna neman kujeri a taimaka musu, amma wanda zai kawo kujera kada ya kawo kujera mai ƙarfi. Ta yaya mai ƙarfi? Ya ce in matukan ka zo da teburi ko kujera mai ƙarfi, to za a sace kujera, a sace teburin don a cire mai wake yin wannan. Sannan tsiyan abin uwa uba, in ka ba talaka taliya ko? Shi kenan ka gama da shi. Saboda haka talaka, ina gaya muku wannan ne don ku gyara, har ni ma talaka ne ɗan uwanku, don Allah mu gyara. Mun kan sallan dare, ba abin da ke gyara ɗan adam ya cire mishi riya, ya abin nan ƙara mishi imani da taƙwa. Kuma Allah ne fake to hal min sa'ilin wa yuqa, ina mai tambaya a bashi, kana can kana munshari kana bacci. Saboda haka da Allah mu ɗauki shine zikirin da yafi zikiri, sallar dare, ko da raka'a nawa ne, ko da raka'a biyu. To za ku ji wani abu. A Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani gargaɗi da aka yi game da zikiri. Ko ga mun ce babu zikiri kamar sallah ko? Bayan sallar farilla sai ta nafila, bayan ta nafila sai tilawatul Qur'an, bayan tilawatul Qur'an sai sauran tasbihai wanda aka san su. To me aka yi gargaɗi da tasbihi? Wata rana Abu Sa'id al-Khudri, kama rawahu Ibn Majah Baihaqi, ya ce nahnu natazakaru al-masih ad-dajjal. Wata rana sahabi Sa'id yake muna muzakara, muna tunatar da kanmu game da Dajjal. Faqal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me annabi ya ce? Ala ukhbirukum bima akhwafu alaikum indi min al-masih ad-dajjal? Ba kwa so in ba ku labarin abin da annabi ya ce na fi tsoron shi a wurinku game da ku ko gare ku fiye da masih ad-dajjal? Fa qulna bala ya rasulullah, muka ce ka gaya mana menene. Fa qala ash-shirku al-khafi, shirki ne amma a ɓoye yake. Sai ya ce an ya koma rajulu fa yusalli, mutum ne zai tashi ya kabbara yana sallah, fa yuzayyinu salatahu lima yara min nadhiri rajulin. Da ya kabbarta sallah sai ya hango wani yana kallon shi, sai ƙara zayyana kyautata sallar shi don wani na kallon shi. Wannan kyautata sallar nan da ya yi da ƙawata sallar nan da ya yi, wannan shirkul khafi, shirki ne ɓoye. Kuma shirki yana cikin manya-manyan zunubai. Kuma sallah ita ce mafi a'ala zikiri muka gaya muku. To ko sallah kake yi, in dai kayi don wani ya ganka ya ce eh masha Allah ya iya sallah, to wannan shirki ne. Sannan ga hadisin muttafaqun alaihi an Abi Hurairah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam wannan sab'atu yadhilluhum Allah fi dhillin yawma la dhilla illa dhilluhu. Akwai wasu bakwai wanda Allah zai sa su cikin inuwar shirin da ba inuwa sai inuwar Allah. Shine a cikin su na ƙarshe, rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Mutum ne ya ambaci Allah ko ya tuno Allah khaliyan, shi kadai ba kowa, fa fadat aynahu, sai kwalla. Wannan kukan nan da yayi don tsoron Allah, to Allah zai lulluɓe shi da rahama shirin tashin kiyama. Khaliyan. Wannan ya nuna muku shi Allah kullum in maganin zikiri yake so, ya fi son shi nida'an khafiya, ya fi son shi kira a asirce, bai son wannan abun nan da kuke yi na kuna na ɗaya kun ce ku ne ahlul zikiri, ku ne masu zikiri. To ai duk zikirin da kuke yi, na ɗaya zikirin bid'a kuke yi, na biyu izhar, kuna bayyanawa, kuna nunawa. To ya kuka tsira daga riya, wanda ya shirki ce? Yanzu mu shimfida kalle na mun Allah ilaha illallah, ba zikiri muke ba? To waye ce mu yi? Sannan bayyanawa ba ma tsoron riya.
Shi yasa abubuwan da yake in an jingina su zuwa ibada ne, to kada ka kuskura ka yi wani abu da riya zai shiga. Kun ga tasbaha, wanda ya riƙe tasbaha a kan shi a haddi tsofaffi sun fara tsufa, bai iya yin 33, 33 bai iya yi, mancewa yake yi, da ya fara shi kenan ƙwaƙwalwa ta bushe. Sai riƙe tasbaha yana yi don ya san ya kawo 33 ko? Wannan ba komai, ba ya riƙe tasbaha ba ne a kan alamun addini. Amma wanda kaga ya ɗauko tasbaha ya nannaɗe ta, ya riƙe ta, yana yawo da ita, kar ka ce mishi shine zakiri, haza mura'i wa haza mushrik. Ɗan riya ba ce wai shine zikiri. Saboda ko ka ga mutum ya ɗauro wata mai jigidan a wuya, me kake nunawa? Duka yana babi. Ko ihtifalatin diniya lil izhar al, ko abu ce mu wani gangami dan mu nuna wani abu, ko mu nuna mu mahaddata ne, ko mu nuna mu kaza fuqaha ne, ko mu nuna mu son annabi muke yi, ko mu nuna wani abu. In mun taru mun gangamin nan, wa ya ce mu yi? Tunda ba wanda ya ce mu yi, ashe muna ƙoƙarin nuna muna son annabi. Wannan ƙoƙarin nuna wannan ma shi riye ne wa shirkul khafi, domin kana so mutane ne su san kana so, ba hakika kana son shi a zuciya ba. Da kana son shi a zuciya, kafin kai komi, wala taqfu ma laysa laka bihi, sai ka ce ya annabi ya ce ayi. In duk kana so annabi, sai ka ce ya ce ayi. To kun ga muna musu ne don su gyara, ko ba su kaɗai ba ne, kowa yana yi, yayi wani abu don a gani. Izhar riya, riya fa shirki ce riya, domin Allah zai ce ana aghna shuraka. Je wannan da kake idan ya gani ya baka. Saboda haka akwai wani abu kuma, kun ga ko tufa, sa tufa, sa riga, ko sa riga yana iya shigowa, amma ta ina? Sai ka haɗa shi da addini. Misali, ka saka tufa, daga ganin tufan nan sai a gane kai wani matsayi kake da shi a addini. Kun ga yanzu sa rawani ba laifin malamai ba ne, laifin ku mabiya ne, ba laifin malamai ba ne. Domin kowa da wa, kowa da rawanin shi, kowa da rawanin shi. Ba ku ganin har lokacin siyasan su Sardauna, ba ku ganin Sardauna malami ne? Ba malami ba ne, shugaban siyasa ne, amma da me? Ko da ke basarake ne, amma da me? Tafawa Balewa basarake ne, amma da me? Da baka siyasa ba rawani. Tun da rawani ya sauka daga siyasar mu, zamba ta koma maimakon rawani. Domin ba yadda za a yi ku zaɓi mutum da rawanin shi, ya yi rawani kamilalle, ya je cuce ku, ba zai yi ba. Wannan rawani ramz ne. Saboda haka kuma al'umman nan ya kamata ku dawo da rawanin ku fa. Ba wai sai ka tsufa ba, ba wai sai kai malami ba, a'a, sutura ce ta kamala. Sutura ce ta me? Ta kamala. Ba wai sai malami ba, ba sai sarki ba. To abin da nake son gaya muku, shi yasa libasu shuhra Allah bai son shi, don akwai girman kai. Libasu shuhra, a ganka a wane, oh, da an ga wane ne. Wannan hadith Sahih Bukhari ya rawaito shi. An rawaito daga Anas ya qul: bainama nahnu julus ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fil masjid, muna zaune a cikin masallaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dakhala rajul ala jamal, sai mutum ya shigo akan raƙumi, fa anakhahu fil masjid, ya kwantar da raƙumin a cikin masallaci, thumma aqalahu, ya daure shi, thumma qala lahum, da ya shigo gashi sahabbai da annabi, sai ya ce: ayyukum Muhammad? Shine tambayar shi. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana cikin sahabban shi, zama ba na karatu ba, zama ba na sallah ba, limami in yana cikin sahabban shi, in kai bako ka zo baka san shi ba, ba ka gane shi ba, za ka gane shi, duk kayan su ɗaya. Wannan ana kusan samun shi yanzu a Saudi Arabia, ana kusan samun shi a Saudi Arabia. Za ka ga sarki da yan jallabiyan nan tashi fara da kuma kutura ɗin shi, kowa haka.
Yani sarki in ya fito baka gane sarki ne don wani abu nashi da ya bambanta da mutanen shi. Na Turawa ma haka. Yanzu ka je White House, shugabansu ko kowa cikin kwat ba akwai bambanci. To haka ya kamata. Ba a so ka zama cikin mutane kuma kana da wani abu da an sa a hango kan ce a wane ne libasu shuhura. To amma yanzu ko ba za ku canja mu daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai mu mu canja ku ku dawo kan me? Wato kowa ya ɗauko rawanin sheme ko ya rataya shi ma, ko rawani kawai ka rataya haka ka rage hanya. Me yasa kuke kunyan shi? Me yasa kuke kunyan rawani? Allah shi da mu. Wa alaikum salam. Sallar dare thuluthul akhir ko thuluthanil akhirain na tun daga in ka kasa dare kashi uku, yanzu dare na yi ƙarfe nawa? A ce dai bakwai, bakwai isha ita yi ko? A'a, ɗaya takwas ko? Takwas isha ita yi, sannan 5:30 alfijir ya fito. To in kun raba shi kashi uku nawa kenan? Daga me? Daga 12. Daga 12 sulusai na lokacin sallah ne, amma hadisin da ya tawaturin fitowa cewa daga sulusul akhir ne, amma tun daga sulusani akwai hadisi daga sulusani. Amma kana sun tabbatarwa sai ka ce daga ƙarfe 3 har zuwa 5:30. To wannan lokaci lokacin tashi ne, ka yi raka'o'inka, ka yi addu'o'inka, ka roƙa makanka, ka roƙa wa uwaye, ka roƙa wa kuma al'ummar da kake ciki, har da shugabanninta Allah shirya da su. Wannan duk wai ce a yi haka da hajjid a buɗe wani baccin shi nan shine tahajjudin shi. Lokacin da ka kunna loudspeaker na wani yana bacci, yana so ya tashi, inna nashi'atal layli hiya ashadu watan wa qawma qila, yana so ya dan bacci ya huta ya tashi thuluthul akhir ƙarfe 3 ko 4, kai kuma ka zo ka hana shi da loudspeaker. Asasin wace ku taru ku yi tahajjud? Wace Umar da ya ce a taru a yi tarawih, amma wace ku taru ku yi tahajjud? Wallahi kullum lokacin da kai nisa da gari, ya shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu ahadukum fi baitihi afdal. Nasi sallan ka ta nafila a cikin gida ta fi falala, wannan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So in kana son wannan falala, ta yaya za a zama? Ta yaya za a yi zama ka zama kullum kai sai abin da yake ana taruwa ana gani wa malam wani ya zo, malam wani ya zo. Allah shi da mu.
Amin.
Inna sala
Limamin da ya karanta dogon sura don wasu mamu ko kuma
An ce in ka ji kana ruku'i ka ji mai shigowa, kakka tsaya dan shi ka shigo. Wannan jikirin da za ka yi dan shi, dan shi kai ba da Allah ba. Saboda haka kai yadda ka saba. Shi kuma dama an ce mai in ka zo da sakina, ka zo a hankali, abinda ka riske ka cika. Dogon sura wai dan me? A baka sallah dan wani. Kana sallah ne Allah gabanka, kana munajati da Allah, baka yi ka jira ka yi jinkiri dan wani, kana yi ne don Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya sallah da jama'a tsakanin fa la tajawwaz, ya sauri ya yi ta ba tare da ja ba da tsayi da yawa, shine sunna. To inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha anin nas, lalle kuma ranar tashin kiyama atiyatun, Allah ke gaya wa Musa a lokacin da suka haɗu a gurbin wurin icenya, akadu ukhfiha, Na kusan in ɓoye ta anin nas, daga mutane, wa yuzhiru lahum qurbaha bi alamatiha, amma zan fitar musu da alamominta in ta kusa. Ya sa ci akadu, na kusa in ɓoye ta. Ashe kenan Allah bai ɓoye sa'a ba ɓoyewa yanda za ta zo, wato ba za a yi harsashen za ta zo ba. Litujza fiha, to wannan aya za ta zo domin a sa a yi ma kowa sakamako, kullu nafsin bima tas'a, kowace rai da abin da ta yi aiki bi, yani bihi min khairin aw sharrin. Saboda haka Allah ya kusa, inna sa'a atiyatun. Musa, ka sani fa ranar tashin kiyama lalle zuwa za ta yi, kuma na kusan ɓoye ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a taƙaice a dunkule abin da ya ga mana min alamatin sa'a. Lokacin da Jibril, malaika Jibril ya zo mishi siffan mutum, mutum mai hai'a mai kyau, sai yake tambayar shi, akhbirni an sa'a, ba ni labari game da sa'a. Sai annabi ya ce mishi, mal mas'ul anha bi a'lam min sa'il min as-sa'il. Ai wanda aka tambaya bai fi mai tambayar sani ba. Qala akhbirni an amaratiha, to ka bani labarin alamominta. Qala anta lidal amatu rabbataha, ko ne riwaya rabbaha, lokacin da baiwa za ta haifi ubangijiyarta, sayyidarta, maularta. Wa an tara al-hufata al-urata al-ala, zaka ga wa'annan da mutane hufat wanda ba su takalma, urat ga su suna tafiya ba tufa, ala fuqara ri'a'an sha, masu kiwon awaki, yatatawaluna fil bunyan. Tatawul nan yatasabaqun, wannan ya gida mai tsawo, wannan ya ce zan yi gida wanda ya fi naka tsawo, wannan ya ce zan yi gida nan da ya fi naka tsawo. Na ɗaya dai an talidal amatu a rabbata. Akwai wani abu yau da ake cewa, kun san a cikin Kur'ani ma akwai wasu kafara, za a ce wata hariru raqabatin, wata hariru raqabatin mu'mina ko? Qur'ani ya zo mana cewa ‘yan ta bayi yana daga cikin hanyoyi na kafara, wanda ya kisa ba da gangan ba, wanda ya zihari, wanda kuma ya ci abinci da gangan a Ramadan. ‘Yan ta bayi, Qur'ani ya ƙarrara yana daga cikin hanyoyin ‘yan ta bayi. Amma ne yau ɗin nan baka da zaɓi. In dai abu ne sai dole da ‘yan tabayi, to sai dai ka ciyar ko ka yi azumi. Ba bayin. Rashin wayan nan bayin gaba ɗaya kakaf duniya ba. Ai in za ka yi ta'abirin shi, za ka faɗe shi da yare na annabci, at-tanabbu'at. Tanabbu'at yani abin da zai faru nan gaba. Domin idan tafal lazim in tafal malzum. In ba kwan fitila, za ka kunna fitila ka ga haske? Sai dole sai da me? Sai da kwai. To tun da yanzu babu ama ɗin, to lalle ya faru. Baiwa ta haifi shugabanninta. Ta yaya? Akwai wani zamani da aka yi tura na bin duniya gaba ɗaya kakaf suna ‘yanta bayi afwajan. Saboda haka da suka zo ƙasar nan ma suka je Sokoto suka ce mun ‘yanta bayin ƙasar nan gaba ɗaya, akan shi ne za ku saka hannu an bar yaƙi. Muka yi saranda kuma muka ce mun yadda. Saboda haka tun da muka ce mun yadda, duk bayi sun saku. Kaga inda lokacin da turawa suka zo akwai wata baiwa tana da ciki, ko da za ta haihu ta haifi ‘ya'ya ba baiwa ba. Yadda ya faru a Makka. Roosevelt ya je ya samu sarakunan Makka ya ce ku yanta bayan Makka gaba ɗaya, ba za mu zo muku da yaƙi ba, ma ku yanta. Gwamnati ki fitar da kuɗi ki yanta. A Makka aka yanta. Saboda haka ya faru. Sau yau ka ce ma ina da kafara amma ba zan iya azumi wata 2 ba, kuma ga ni fakiri banda kuɗi na zan ciyar. To babu bai wanda za ko ba wanda za ka yanta, babu shi. Domin wannan alamun tashin kiyama ya zo. Wato alamun tashin kiyama za a zo ranar da ba bayi. Duk bayi mata in sun haihu za su haifi sayyidi. To da ya ce za ka ga masu kiwon awaki Suna gogoriyo na gina ginin da ya fi tsawo. Yau in ka je Burj Khalifa a Dubai, gini ne aka gina ya kai mita 829.8 sama. Shi ne ya buge wani wanda yake da wani tafai, wani gini tun 2004 ya buge wannan gini. Suna karewa sai wani a Saudi Arabia, shi kuma a Jidda, ya ce zai Jidda Tower, ishi ya yi za ta kai mita 1000, wato zai kai kilomita 1. An fara, ba wai magana ba ne, an fara.
Daga nan zuwa sama.
Kilomita 1. To mutanen Dubai waye san su? Daman Larabawan daji ne masu kiwon awaki, kuma fakirai, ba mai ambatansu, kufatun uratun ala. Amma yau ga su su ne suka mallaki kuɗi mai yawa, kuma suna ƙoƙarin ya taɗawalu na duniya. Kuma ku jira a yi Jidda Tower, ana yin Jidda Tower, wani can zai bilo ce ni kuma a 1 kilomita, to zai mu yi 2 kilometers in zai yi. Wai har yanzu kai kana jiran alamomin tashin kiyama ga sun bayyana. Idza suwida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-sa'a. Shugabanni, in kaga an ba mulki wanda bai dace ba. Yanzu ji America, wai suna mamaki America, masu hankali suka ce, "How did we get there?" Ya aka yi muka zo har irin wannan shugaba wai a ce wai shine shugaban America? Ta yaya? Gashi dai mutum shaƙi, gashi komai. Yanzu kuma ko da sarar ƙasashen Laraba duk in ka je ka bi labarin su, amma mu nan namu ya dace da mu fa, ya dace da mu cif, ya yi kyau. Allah ya kiyaye. Fala yasuddannaka anha.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
To sai Allah ya gaya wa Annabi Musa, fala yasuddannaka, yani yusrifuka anha, kada ka yadda ya karkatar da kai daga ita wa ai anil iman biha, cewa kai imani da wannan tashin, man la yu'minu biha, wanda ke bai imanin tashin kiyama, wata ba hawa kuma bi son hankali, ya son zuciyar shi, fi inkariha, na inkarin wannan cewa akwai tashin kiyama, fatar da ainihin fatuhlak, a halaka ta, in sadatta ana, in lokacin da zaka kange daga gare ta. Yani Allah ke gaya Musa, fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, inna sa'ata atiyatun la raiba fiha akadu ukhfiha. Lalle wannan sa'a ɗin nan lalle za ta zo, kuma kakka da wanda bai imani da ita bai karkatar da kai daga ita. Akwai wayansu duk wayannan alamomin, kuma za ka yi mamaki, su ne masu irin sa Qur'ani su ce kitabu sunna a hamata, kullum kitabu sunna. In kana musu bayanin alamomin tashin kiyama, sai su ce a'a, su ba su yadda ba. Me yasa? Za su ɗauko wani harafi ne ko wata wani ɗan ziyada da aka yi ko wani hashu da ake yi, sai su ce ai bai yi ba. In ka ce musu ku ji tsoron Allah fa, wannan gine-ginen da wayannan suke yi fa yana cikin alamatu sa'a. Ku ji tsoron Allah fa, ‘yan tabayi nan da aka yi fa yana cikin alamatu sa'a. Ku ji tsoron Allah fa, ko maganan Dajjal ɗin nan fa akwai abubuwan da za a iya ta'awilin shi. Ku ji tsoron Allah, maganan Isa fa akwai abun da ana iya ta'awilin shi. Ku ji tsoron Allah, Yajuju Majuju da za su fito wa min kulli hadabin yansilun, kowane tsibiri za su hau. Yau duniyan nan fa babu wani island, duk nisan teku, duk nisan shi anil ma'mur, daga mutane, sai ka ji an ce maka wani bature ya kama shi, ba ma ya hau ya kama, ko a ce maka na France ne, ko na Spain ne, ko na Portugal ne, ko na America. Kai, yaƙin duniya na biyu tsakanin America da Japan, don wani Pearl Harbor, wasu tsibiri ne can cikin teku, amma sun fi kusa da Japan akan America. America ta ce nata ne, su kuma Japan suka ce a'a, kakanninmu nan suke zuwa suna kama kifi. America ta kai soja, Japan ta kai hari, shikenan yaƙi ya barke. Tsibiri ba tsibirin da ya rage.
Wa hum min kulli hadab, ba wani hadab da bature bai hawa, dukkan musu bayani, a har yanzu ba su ba ne, wayannan ba su imani da tashin kiyama ba ne. To irin su kasu kanze ka da kai kai imani. Saboda ka yau in Allah ya nuna muna alamat ga sunan zahira, duniya ta zo ƙarshe, to kai ta kanka. Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum ma kuntum ta'malun. Ka riƙe kanka. Duk hayaniyar mutane ne kamar shi a gefe, kai ka gyara kanka. Yanzu dai mun gaya maka hanyar zikiri ta gaske, ka yi shi cikin dare da kai da matarka, ba wanda ya sani sai ku biyu. Ba ka ɗauko ta zuwa ba ka sa a wuya ko kana yawo da ta zama da mai abin da kana nuna wannan duka, ka ƙyale wayannan mutanen. Mura'un wala yazkuruna Allah illa qalilan, sai dai abin da yura'una nas wala yazkuruna, yura'una nas, indai magana mutane ne akwai ayi. Wallahi akwai wani bawan Allah, mallam ya kai da shi, muka je ofisin shi, malam na nan, kowane motsi zai yi subhanallah, Allahumma salli ala nabi, kowane motsi Allahumma salli ala nabi, Allahumma salli ala nabi. Ni ranar farko da na gan shi kenan. To shikenan, sai bayan mallam ya tafi, sai na zo na san mutumin hashi ma ke ɗauka na yana kai ne ma'ahad. Sai na gane ba ɗabi'a shi bace. A'a, zaune ake lafiya lau, ana hira ana komai, wannan yana yi ne don malam na nan ya nuna shi ma yana cikin masu yi wa annabi salati. Ashe irin ƴan wayannan ne, kun gane su aiko? To me na nuna wa mutane? Dan mutum na nan ka dinga wani salati wai kana son annabi, ba za ka yi shi a sirce ba. Allah shirya da mu. Wa ma tilka bi yaminika.
وما تلك بيمينك يا موسى.
To abin da Allah ya tambaye shi, wa ma tilka bi yaminik, wa ma tilka ka'ina bi yaminika ya Musa, istifham litaqrir, tambaya ne dan a ƙara tabbatar mishi akwai wani abu a hannun shi. Li tarattab alaihi almu'jizatu fiha, domin a rattaba ko a jeranta wata mu'jiza da za a yi. Ai Allah ba yana tambayar shi ne dan bai sani ba, amma kun ga Allah ce wa ma tilka bi yaminik. Kun san tunda Allah yake magana da shi mukhatab da al-mutakallim, al-mukhatib wal mukhatab, magana da mai magana. Sai Allah ya ce me ma tilka, waccan, waccan mene wancan abun da ke hannunka? Ma ɗin nan al-mausula, mene waccan abun da ke hannunka? Shin wannan ya nuna kusa ko ya nuna nesa? Ismul ishara lil ba'id, ba ma hadha bi yadika ba ne, ba ma hadha bi yadika ba ne. Wato wannan yana ƙara nuna uluwillah, ɗaukakar Allah. Domin wayansu ba abin da yake ɓata musu rai fa, wai a ce Allah fauqa sab'a samawat ala arsh stawa. Wannan maganar Ubangiji ce, kuma tafsirin manzo Allah ne cewa Allah na kan al'arshi fauqa sab'a samawat, kuma daga fauqa sab'a samawat in yake magana da Musa. Saboda haka ismul ishara yana cikin lata'if, abubuwa ƙanana da suke ƙara nuna uluwillah. Kamar ɗaga hannu kamar zaka yi addu'a haka, yana ƙara nuna me? Uluwillah. Qala hiya asaya.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Qala hiya asaya, ya ce ai wannan sanda ta ce, atawakka'u alaiha, a'tamidu, wato ina dogara da ita, alaiha inda al-wuthub, lokacin da zan tashi, wa wal mashi, lokacin da nake tafiya. Ana zaka tokar sanda ka tashi ko ka tsallake abu. Wa hushi biha, kuma ina karkada da ita, akhbitu biha waraq, ina kakkabo ma biha lescot, ina kakkabo ganye ala garami, akan wato tum awaki na, fata akulu ta ce ta wale fiha ma'aribu ukhra, kuma gaskiya ina da wayansu bukatu da yawa da wannan sanda. Jam'u ma'araba musallasin ra ko ai hawaij, ina da wayansu bukatu da yawa a ukhra na daban. Me yasa? Kamar me? Ka hamlin zad, Kamar in riƙe guziri na, domin in ka saka sanda ka sa guziri ka kulle shi a can, zai rage maka nauyin shi. Ratayawa wasaqa, da kuma rataye abun shan ruwa, wa tardil hawam, da koran dabbobi a cikin daji. Wa zad fil jawab ko wa zad fil jawab. To me sai wannan ƙari? An ce ma tilka biya ni ka ce asaya, sai ƙara atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami. Ya ƙara, me yasa? Yace bayanu hajatihi biha, ko sai ƙara bayani akan abin da aka tambaye shi. Masu tafsiri suna cewa domin hankalin shi ya kwanta, yani ya natsu cewa Allah na magana da shi, kuma yana so ya shiga muhawara da ubangijin shi. Qala alqiha ya Musa.
قال ألقها يا موسى.
Sai Allah ya ce mishi alqiha, jefar da ita, ka jefar da wannan sanda. Fa idza hiya hayya, sai ga ta ta zama thu'ban azim, ta zama babban maciji.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
To ya ce alqiha ya Musa, qala alqiha ya Musa, Musa jefa da ita. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun, yani thubanun azim, babban maciji, tas'a, wato yana tafiya, tamshi ala batniha, akan wato cikin ta, sari'an, kuma da sauri, ka sur'atu thuban, kamar yadda dan maciji ƙarami zai yi haka babban maciji yake, al musamma bil jan, domin aljan ana ƙaramin maciji shine jan, al mu'abbar bihi fiha fi ayatin ukhra, domin wani wuri ake cewa aljan maimakon a ce thuban wa hayyatan. To khudha.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
To kusan can a wata wuri Allah ya ce mana walla mudbiran wa lam yu'aqib, da yaga ta koma maciji, Musa ji tsoro har guduwa yayi, ba ma jiwa, yana tsoro wannan macijin. Akwai wata nukta nan, da ya ga sandar shi ta koma maciji ya ji tsoro ya gudu, sai da Allah ya ce mishi me ya dawo. So kenan Musa yana da tsoro jibilli, yana da tsoron da Allah ke sa wa mutane, domin duk ɗan adam ne, ɗan adam ne da lafiyar shi, ba ya sha ƙwaya ko na ya ga maciji me yake ji? Zai ji tsoro ko? To haka ji tsoro, kuma ga sandar shi ta koma, ya abu dai abun tsoro ya same shi. Kalli lokacin da yake tare da iyalin shi, sai ya hango haske, inni anastu naran, ya hango wani haske cikin duhu, ya ce ku tsaya nan, ni zan je gani. Kai yau yanda ake tarbiyyar mutane musulmi, yanda ake tarbiyyar su, can cikin duhu ka hango ɗan haske, kana da courage da shaja'a ka ce za ka je ka gani. Me yasa? Eh? Tsoron me? Tsoron bandits. Kafin bandits, tsoron me? Tsoron aljani. To abin da aka gane, wayannan aljannun da aka ce Jesus na cirewa Kirista suna warkewa, shi warkar da mutane yake yi. Sai aka gane Old Testament, annabawan Yahudawa san ba sa magana aljannu, ba sa magana aljani ya kama mutum ya je ciwo ya kama shi, akwai kuturta, akwai abubuwa, har cikin Taura akwai magani yadda za a yi da kuturu da za a yi abin nan, amma ba a cewa aljani ne. Wato zuwan Christianity shi ya kawo muna ana tsoratar da mutane aljanu. Shi yasa Musa yana jin tsoro ɗabi'i, amma da ya hango wuta sam tsoro bai zo mishi ba, yana so ya je ya gani zai samu garwashi don iyalin shi, an ce ana cikin sanyi, ko zai samu shirya, ya samu wani mutum ne yana yin abu ya tambaye shi yaya kaza. Ba tsoro, amma tsoron maciji da sanda ta koma abun nan ya bayyana nan, amma a can tsoro bai bayyana ba. Shi yasa kun ga wallahi musulmi dole mu cirewa kanmu da 'ya'yanmu tsoron aljani da tsoron abubuwa. Yanzu cikin musulmi da a ce za a yi rocket a je wata, a ce ku zo a shiga a je a je wata, nawa za su je? Tsoro. To wannan tsoron shi yasa aka galaba mu.
Wannan tsoron ba tsoron Allah ba ne. An sa muna tsoro a zuciyarmu. Na ɗaya, mutum na tsoro ya fita cikin dare. Kai, wani a Makka, ina mai bayanin ayoyin aljannu da shaidannu ba su da wani ƙarfi, laisa li alaikum sultan, ban da wani ƙarfi a kanku. Ya ce wallahi ka taimaka mun a rayuwata. Ya ce domin in ya tashi da daddare zai shiga bayan gida ya kewaye, haka yake ɗage, kun san ɗage ko? Ɗaɗɗage yake. Haka yake ɗaɗɗage, yana ɗan ƙoƙarin saƙa mashi a hankali, wai yana tsoro kai taka aljannu su cuce shi. Yana sanda. Kai, wanda ba su iya komai. Kaman ɓera ce da mace. Ɓera na gudu, mace na gudu, kowa na tsoron me?
Tsoron tsoro.
Kowa na tsoron juna. Saboda haka cire tsoro, wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kun sa tsoron Allah gaban ku kawai. Saboda ka yau in an ce kai so soja gashi ka shiga dare ku muna gadi cikin, kanka ji wani tsoro, ba wasu aljannu da za su dame ka. Masu gadi kuma jin tsoro, kuma kawo masu kiwo kuma jin tsoron wani aljannu ko wani abu. Ku dinga ayyukan ku, Allah na tsare ku. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah na da mala'iku da ke tsare ka. Allah shirya da mu. Amin.
Bismillahi rahmani rahim. Nasiha meɗen hannde, tarbiyatul auladi fil Islam. Waɗanku ɓiɓɓe tarbiya nder diina Islam. Ko moye annda ɓiɓɓe muɗum rewɓe e ɓiɓɓe muɗum worɓe, waɗani ɓe tarbiya dow diina Islam. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: Ya ayyuha alladhina amanu, ya onon nuɗɗinɓe, qu anfusakum, ndenane ko'e moɗon, wa ahlikum, e ɓiɓɓe moɗon, naran, hiite. Waquduha annasu wal hijara, renayɓe ngen ɗon hiite, ko en huɓɓirta nge adune wal hijara e kaaƴe. Alayha malaikatun, denayɓe ngen ɗon hiite malaika, ghilazun shidadun, sembiɗɓe catuɓe. La ya'suna Allaha ma amarahum, ɓe saɓata ko ceniiɗo dow ko umri ɓe. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, e ɓe ɗon kuwa ko ceniiɗo umri ɓe. Kinno on Fulɓe, mi nodda on gaɗon tarbiya dow ɓiɓɓe moɗon. Alayha malaikatun, rena e ɓe nge al malaikatu ghilazun shidadun. Nge hiite ndenanen ko'e meɗen, ndenanen ɓiɓɓe meɗen, janginen ɓe, andinen ɓe ko diina yowani ɓe. Qala Shehu rahimahullahu binu Fodiyo, o wi'i nder deftere makko nde wiyata Wasiqatul Ihwani, o wi'i: Allimu nisa'akum, andine rewɓe moɗon, wa banatikum, e ɓiɓɓe moɗon, ilmu tawhidi, anduki andal ngal rewki ceniiɗo. Wa man allamahum, ko moye andini ɓe, salima min azabin nar, o wurtake, o daɗi daga nattuki hiite. Wa illa, to o woori ɓiɓɓe makko rewɓe e worɓe, o janginaay ɓe e rewɓe makko e maccuɓe makko, halaka, o halki. Wa halakahum, o halki ɓe, to o janginaɓe, wa ma'ahumun nar, nyande jaango ɓe nattay hiite. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Lilaaɗo wi: Murru awladikum, umri ɓiɓɓe moɗon, bis salati, yaago julde, dow shari. Umri ɓiɓɓe moɗon e julde, wa hum abna'u sab'in, to ɓe kewti duuɓi 7. Wadribuhum alayha wa hum abna'u ashari. To ɓe kewti duuɓi 10, so keyel juulaay, in hocca ɓoncol, in ɓonca ngel. Wa qala aidan, kuma o wi: Kullukum ra'in, on fuu on durooɓe. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, ko moye in ƴamay ɗum dow ko ceniiɗo rokku in durngol. Ceniiɗo rokkima durngol ɓiɓɓe maɗa, o rokkima durngol rewɓe maɗa, janginaɓe, andinaɓe. Ta janginaɓe, andinaɓe, andinɗaɓe ko ɓe ngarta diina, to nyande jaango to ɓe nattay hiite, amma a nattay nge, in durngol ceniiɗo rokkuma.
Ino mi nodda Fulɓe, cehujo e ɗon wi'a Fulɓe, jange dure ndeme, jangon duron ndemon. To en jangaay, ko en duri durngol ngol ɗon nafata en. To en jangaay, ko en ndemi ngal ɗon demal nafata en nyande jango. Ki Allah laamiɗo wi, "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a", wala ko neɗɗo heɓata nyande jango sey ko huɓi. "Wa anna sa'yahu sawfa yura", kuma neɗɗo no yi'ay kuugal muɗum. Summa yujzahu jazahal awfa, nde na'in sakanomo nyande jango kebbuɗum, kewuɗum. To ɗo mi daroto, to Allah laamiɗo yaari en jango, Allah laamiɗo yaara en jango, kuma Allah wallito en, Allah yaara en reerde suumayeru jam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Akwai baiwar Allah wacce ta kawo Qur'ani guda huɗu, wanda ta bayar, ta saba kawowa dama, amma kuma Allah ya karɓi rayuwarta. To ta riga ta ware cewa a kawo masallaci, ga sunan an kawo, kuma insha Allah za a sanya su domin a dinga karanta ta samu lada.
Allah ya saka mata.
Allah ya saka mata alkhairi. Akwai wannan bawan Allah yana tambaya, akramakallahu mutum. Ok, akwai tambayan jiya kafin a je wannan tambayan jiya da aka yi na baiwar Allah nan da take da ita da mijinta a watan azumi shekara 7 suna saduwa da abin nan. Ina son malam ya ƙara bayani domin ya yi maganan azumi ne da na lissafa azumin da za ta yi, za ta shekara 1080.
Shekara 7 ba ta yi ba.
Eh, shekara 7. Za ta shekara 1080 suna yin azumi. To, kuma dai ƙara bayani saboda kada ya zama.
Da uku ne ake kafara na wanda ya karya azumin shi da gangan, wanda ya zo ne a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko baiwa, ko mutum ya ciyar da miskinai 60, ko kuma ya azumi wata wa kwana 60. To tunda abin da ya zama mata ba ta iya yi, to za ta iya ciyarwa, wanda yake kuma za a iya taimakawa. Sai dai kuma wani labari ya zo mun cewa wai bokaye ne ke gaya wa mazaje cewa in sun yi amfani da matansu da rana a Ramadan za su samu biyan buƙata. To wannan yadda da wannan ma kafirci ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo wa boka ya yadda da bishi ya kafirta da abin da aka sauka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shirya da mu.
To ba komai, insha Allah ciyarwa kuma mun lissafa mata da ita da mijinta in za su ciyar suna neman miliyan 70 da dubu 800. Wannan shine abin da za su iya ciyarwa. To saboda haka, malam bismillah.
Kusan tirela. Kusan tirela.
Bismillah.
Akwai 'yan uwa da suka nemi addu'o'i da yawa. Mana gano su.
Tana jin Hausa? You speak English? Okay, please repeat after me. Ashhadu. Ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. The meaning of what you said, you are giving testimony there is no God except Allah, and Muhammad is the messenger of Allah, is the last of all the prophets. So you are a Muslim now. What we require of you is to bath, wash your body completely. Then they will teach you how to pray and do other things according to Islam. What is your name? Faith. To which name do you want? Fatima. She wants Fatima. Fatima Zahra. It's very, very beautiful name. Are you married? So may Allah give you a very pious husband. Amin.
To alhamdulillah, akwai
Okay, there's gift for you from Muslim brothers and sisters.
Akwai masu neman addu'a, akwai Professor Kharisu Shukol, Faculty of Law, ABU Zaria, da ya rasu, muna fata Allah gafarta masa.
Amin, Allah mishi rahama.
Sannan kuma akwai wanda take neman addu'a, Allah ta'ala ya gafarta wa mijinta, sauran 'yan uwa.
To Allah ya gafarta mishi da
Sarƙa ₦1,000.
1,000 ta bada ita ma. Sannan akwai wata wani ma ya bada 1,000 a sa addu'a. Allah ta'ala, akwai bashin da yake bi amma ba a biya ba har yanzu, muna fata Allah sa a biya.
To Allah ya ba shi ikon biya.
Amin.
Na'am. Sannan akwai 4,000 Hajiya Sa'a ɗan ɗume ta kawo a yi wa mijinta Malam Husaini addu'a, muna fatar iyayenta Allah gafarta musu.
To Allah ya gafarta mishi, gafarta mu iyaye.
Akwai kuma asusu marayu da aka kawo 1,000, shi ma suna buƙata addu'a, iyayensu Allah gafarta musu, haska kabarinsu.
Allah ya gafarta musu gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Sallu ala nabi.
Amin. Salatu abinda ma ne kanta da mu, Allah ta'ala ya ba mu ikon sashi aikace. Wannan ƙasa ta mu, Allah ba mu zaman lafiya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma taqabbal du'ana wa la tarudna min al-kha'ibin. Allahumma ij'alna min ibadika al-muwahhidin. Allahumma ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma ij'alna min ibadika al-muttaqin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma ballighna awakhir Ramadan. Allahumma ballighna awakhir Ramadan. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.